Ina ƙara gaya wa Baffa Babba Ɗan Agundi, ka kiyaye mu, ka kiyaye mu. Wallahi tallahi akan gidan Sanata Barau Jibrin, wallahi in ka shirya mun shirya. Duk abin da kake takama da shi wallahi za mu yi.
Jam'iyyar ku ɗaya fa.
Jam'iyyar mu ɗaya, amma mu abin da yake yi, wanda yake abin da yake mana na yaƙar jam'iyyar, wanda ma baya cikin jam'iyyar baya yaƙan mu kamar yadda yake yaƙan mu.
Na rantse ma da Allah, yanzu a shiga zaɓe a haka, jam'iyyar APC a matakin shugaban ƙasa ƙuri'a 200,000 ba za a samu ba. Kar a bari Kwankwason ya shiga.
Amma shi ma ina taya shi murna, Gandujan. Ai ya zama nagari yanzu, zai taimaki talaka, zai shiga gaba a wuce.
Gara da aka Jam'iyyar kace.
bayansa. Ƙwarai ko, to ai ta gurɓata shi.
Sai ya sa masu hankalin APC kaga sun kasa nutsuwa, suna zabarin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso domin
Loko da sako Hafizu Kawu ya san Abuja, ba irin wannan yaron ba, dan fakijin wannan yaron.
Mai girma shugaban ƙasa 4 plus 4, in Allah ya da zai wuce gwamnan Kano. Allah shi ya bawa kansa sanin.
A baya cewa kai in ma ya wuce.
In ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi, to na janye wannan kalma.
Abinda muke so mu sanar da Baffa Babba Ɗan Agundi, mun ji saƙon da ka aiko mana, to kuma mun karɓa. Daman wa'yan abubuwan da suke faruwa na cewar kai daman ba abin da ka iya sai dai ka haɗa rigingimu. Don haka idan ka auna wannan yaron, wannan soja ranar ɗin da ka turo, ai ba abin da ya sani. Me ya sani? Daman a baya ya zo ya faɗa. Don haka kai kuma daman harkar ka ce ta buge. Kai lokacin Malam Ibrahim Shekarau, lokacin Malam Ibrahim Shekarau, ka duba sai da gwamnati ta zo ƙarshe ka zo kuka dinga haɗa wannan rigingimar, sai da kuka haɗa da ke da kuka kifar da ita. To don haka ka sani fa Baffa Babba Ɗan Agundi, wannan gwamnati, wannan tafiyar ta Sanata Barau Jibrin, ba abin da za ka yi sai dai ka ƙara mata taki. Kuma wannan yaron da ya zo yake maganar cewar wai Ababuci kaza kaza kaza, to ai Ababuci, Sanata Barau Jibrin da Ababuci babu wani matsala tsakaninsu, suna girmama juna, tsakaninsu girmamawa ce. Don haka ka sani cewar nan gun baka samu ƙofa ba, babu ƙofa a ciki. Ka sani cewar Sanata Barau Jibrin ayyukan da ya kawo jihar Kano, ai ina ji ko shugaban ƙasa ne aka ce a wannan yankin yake ya kawo ayyukan da Sanata Barau Jibrin ya kawo wannan yankin, aya ba masa.
Wai ba za ku yayyafa wa wannan rigimar ruwa ba a matsayin ku na mazauna gidajen guda biyu?
To ai gidan Sanata Barau Jibrin baya rigima. In kaga gidan Sanata Barau Jibrin sai dai a taɓo shi, amma ba za ka ji gidan Sanata Barau Jibrin an yi rigima da shi ba, saboda su dukkanin mai nasara baya faɗa. Ka duba ka gani ayyukan da Sanata Barau Jibrin ya yi. Wannan hukumar ta Northwest wadda take amfanar da jiha guda bakwai, Sanata Barau Jibrin ya kawo ta. Ka je nan asibitin Malam Aminu Kano, kaga katon gini da aka kawo wanda ake aikin za a yi aikin zuciya da shi. Wayannan ayyukan da Sanata Barau Jibrin ya kawo, ka duba ka gani a wannan satin aka je wannan garin na wannan Jigawa ɗin nan, aka yaye ɗalibai wanda za su zo su jami'a a nan Kano, a rarraba su zo su yi abun nan jami'o'i. Sannan ka duba Sanata Barau Jibrin sai da ya kawo jami'a Open University guda 13 a yankinsu, wanda duk ƙasan nan ba wanda ya kawo. Sannan ka ɗauka ka gani wannan jami'ar ta, sannan aka kawo wannan jami'ar sukutun da guda, wannan ta Bayero University ɗin nan, aka mai da ita jami'a, ta koma jami'a mai zaman kanta. Duk Sanata Barau Jibrin ne ya kawo su. Amma ka zo ka dinga wannan maganar, wai har ka fito kai Baffa Babba Ɗan Agundi kana maganar saboda wai da ba ka da ɗan takara, da ba su Gawuna Garo ba ne 'yan takararka, da ka ce Abba Bichi ya zama, saboda su Gawuna Garo ba kayan aiki yanzu, shi isa za ka zo ka ce Abba Bichi. To Abba Bichi ba wannan tsarin yake kai ba.
Amma ai ra'ayinsa ya faɗa ba, ai kuma yana da ra'ayin, yana da damar da zai faɗi ra'ayinsa.
To ai yau 'yan ƙungiyoyin ma sun kasa gane gabansa, yau su ma sun kasa gane ina ya dosa. Yau ya ce wannan ɗan takararsa ne, gobe ya ce wannan ɗan takararsa ne. Don haka duk inda kayan aiki yake, Baffa Babba Ɗan Agundi shi nan gurin yake.
Tantancewa yake.
Wani tantancewa? Bai san inda ya dosa ba sai inda kayan aiki suke. Haka lokacin Malam Ibrahim Shekarau suka zo suka kai suka dira tafiyar da ƙasa. Ka duba irin tagomashin da suka dinga samu a gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau, amma ƙarshe su suka yi kutun kutun suka kai ta ƙasa saboda irin wannan tsarin da suke ɗauka suna yi.
Wai tsayawa yake kayan aiki a siyasa?
A yo kayan aiki kuma sai ka farraka abin da ake so na nasara. Nasara fa al'umma suna so jam'iyyar APC ta yi nasara, kowa ya kai Sanata Barau Jibrin. Duk wanda ka duba zaka ji an ce Sanata Barau Jibrin gwamna, Sanata Barau Jibrin gwamna. Kawai saboda kai ba kai wannan gurin ba sai ka dinga zuwa kana haɗa mana rigima. To wallahi tallahi mun shirya, duk wanda ya ce mana kule a wannan harkar zamu ce masa cas.
Ku fa duk da matsayinsa na mataimakin shugaban majalisar jiha, har yanzu ana kallon arewacin Najeriya an maida su koma baya akan ayyuka na raya ƙasa, musamman ma wanda gwamnatin tarayya take. Wai ina ya sanata?
Abin da fa nake gaya maka yau, na ce ko da shugaban ƙasar ya zama, Abin da ya kawo Najeriya, arewacin Najeriya da jihar Kano, wallahi sai ka yaba masa, domin ba a taɓa samun ɗan jihar Kano da ya fita jihar Kano ya fita ya je kawo abin da Sanata Barau Jibrin ya kawo jihar Kano. Yanzu fa na lissafa maka abubuwa sun kai guda wajen guda bakwai wanda ba iya Kano ne za ta amfana ba, duk arewacin Najeriya sai ta amfana da wani ma duk Najeriya sai an amfana da shi. Dan haka dole ne mutane su fito su yaba Sanata Barau Jibrin. Kuma wannan abin da yake, wallahi tallahi ba abin da zai kawo, ba zai iya kawo wani fitina ba. Wannan yaron fa da yake turowa a garin ma ce aka yi ba a san shi ba, an zo ana magana ka je ka ɗauko yaro, wannan saƙonka ne daman kuma ka zo ka faɗa, ba abin da ya dame mu ba ne. Wannan yaron daman a baya shine ya zo ya yi fake da gidan Kabiru Gaya, ya zo ya dinga ya kakka Usmaila, suka zo suka kai tafiyar ƙasa. Da haka duk inda babba ya dosa ba inda ake kaiwa sai dai a je ƙasa. Da haka
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina ƙara gaya wa Baffa Babba Ɗan Agundi, ka kiyaye mu, ka kiyaye mu. Wallahi tallahi akan gidan Sanata Barau Jibrin, wallahi in ka shirya mun shirya, duk abin da kake takama da shi wallahi za mu yi.
Jam'iyyar ku ɗaya fa.
Jam'iyyar mu ɗaya, amma mu abin da yake yi, wanda yake abin da yake mana na yaƙar jam'iyyar, wanda ma baya cikin jam'iyyar baya yaƙan mu kamar yadda yake yaƙan.